بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da wannan lokaci da fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Kamar da muka sani, a 'yan waɗannan kwanakin akwai abubuwa da suke faruwa, wadda abubuwa ne da suke sa mutum ya zauna inda yana da hankali ya yi tunani ya kama kuka da idanunsa. Domin wani abu ne da yake faruwa wanda bai kamata a ce a duniyan masu hankali wannan abun yake faruwa ba. Saboda ina ga wannan abun da yake faruwa akan Sheikh Abdul Jabbar, ko da mutum bai taɓa shiga aji ba, ko da mutum bai taɓa ko karatun, bai yi karatun allo ba, bai yi karatun zamani ba, bai taɓa shiga makaranta ba, kai ko ziyara bai taɓa kaiwa makaranta ba, in dai ya buɗe hankalinsa da tunaninsa zai fahimci inda aka dosa. Saboda wani abu ne da yake a fili, wani abu ne da yake a fili, bai da buƙatan mutum ya wahalar da kansa wurin fahimtar wannan haƙiƙa ɗin. Saboda kamar yadda su suke faɗa cewa, magana na farko, suna cewa an yanke kotun addinin musulunci ta yanke masa hukunci. Abun tambaya a nan shine, kotun addinin musulunci, ko baka taɓa zuwa makaranta ba, sai aka zo aka ce maka kotun addinin musulunci ta yanke hukunci, kai da kanka ka san abun da zai faru shine, ko baka je kotun ba, ka san abun da zai faru shine za a zo a ce Allah madaukakin sarki ya ce a littafinsa kaza, Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a cikin littafin, ya ce a cikin hadisi, wadda wannan hadisin ya zo a littafi kaza, wanda malami kaza shi ya rawaito wannan hadisin, sannan malami kaza ya inganta wannan hadisin. To a nan ne fa sai ya zama na cewa za a ce to yanzu eh da gaske ne wannan hukunci ne na addinin musulunci. Amma ta yaya muke tunanin kawai saboda sun mai da mutane mahaukata irinsu, sun ɗauki mutane dabbobi marasa tunani irinsu, to kawai shi kenan yanzu bari su yi abun da suka ga dama, saboda suna da ikon yin abun da suka ga dama ɗin? Wannan shine abun da yake faruwa na hakika. Saboda ba wani abu ba ne da yake buƙatan sai an ja aya, sai an karanta hadisi, duk da za a iya karantawa ba laifi ba ne, uslubi ne, amma fahimtan hakikanin inda aka dosa bai da buƙatan aya ko hadisi. Saboda na farko, in muna magana akan hukuncin, kamar yadda na yi bayani, ba hukunci ba ne na addinin musulunci. Kotu hukuncin da ta yanke ba hukunci ba ne na addinin musulunci. Jahilci ne jingina wannan hukuncin ga addinin musulunci ko ma cin mutuncin addinin musulunci. Saboda addinin musulunci, kamar yadda muka sani, ba hanyoyin da yake magana sanannu ne. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Mabiya makarantar sunna ne ku, eh to sahabi wane ya ce, shi ma sahabi wane ya fassara aya kaza ne, ko kuma ya yi amfani da hadisin manzon Allah, faɗin manzon Allah kaza ne, shi yasa ya ce kaza. To amma kai ta yaya za ka yi tunanin cewa kawai mutum ya ci ya ƙoshi, la'alla ma ya ɗan harba wasu abubuwa, kawai sai ya zo ya zauna ya ce shi yanzu yana shari'a ne da sunan addinin musulunci? Wani musuluncin? Wani musulunci? Wani musulunci ne ya ce maka ka ci ka ƙoshi ka zo ka yanke hukunci da sunansa? Sannan an yanke hukunci ta hanyar rataya. Dan Allah dan Annabi, a wace hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa idan mutum yayi laifi kaza a yanke masa hukunci ta hanyar rataya? Kai wane ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya taɓa rataye shi? Ka je ka duba, ka dubo ka samo cewa tukunna ma manzon Allah ya taɓa rataye wani, sannan sai ka zo ka ce za ka rataye wani da sunan addinin musulunci. Amma ba taɓa, manzon Allah bai taɓa rataye kowa ba. Sannan kai ka zo ka ce da sunan manzon Allah za ka rataye wani, anya musuluncinka na gaske ne kuwa? Babu hukuncin nan Alƙur'ani ko inda kuma wanda ya san akwai wata aya da take magana akan cewa duk wanda ya yi laifi kaza a rataye, a kashe shi ta hanyar rataya, muna jiran a gaya mana wannan aya ɗin. Babu ita a Alƙur'ani. Ba ayan da ta ce a yi kisa ta hanyar rataya. Na farko, ba hadisin da ya ce a yi kisa ta hanyar rataya. To.
To da wani madogara mutum zai zauna kawai ya ce ya ƙoshi, ya samu kujera, AC na dukansa, ya ce zai yi hukunci da sunan addinin musulunci? A ina ka taɓa ganin wannan? Wannan shi kansa muna magana akan hukuncin kenan. Don haka ba hukunci ne na addinin musulunci ba. Ko da wasa bai da alaƙa da addinin musulunci ta nesa ko ta kusa. Duk wanda ya san mutuncin addinin musulunci da kiman addinin musulunci ya san cewa wannan hukuncin bai da alaƙa da addinin musulunci. Sannan mu dawo, in yanzu muka ajiye wannan ɓangare ɗin, mu dawo ɓangaren a zamanance. Shi ban san dai wasu irin mutane ba ne. Wannan kotun da ake magana ta addinin musulunci, duk da ba kotu bace ta addinin musulunci, saboda ba mu ji ana jawo ayoyi ko hadisai wurin tabbatar da hukuncin da za a yanke a wannan kotu ba. Ba maganganun malamai, ba su da alaƙa da addinin musulunci ta nesa ko ta kusa a hukuncin da suka yanke. Sannan a zamanance, a dokokin ƙasa, a dokan ƙasa, ba yadda za a yi wannan kotun ta yanke wa mutum hukunci kuma ta kashe shi. Wannan kotun in ta yanke wa mutum hukunci ta kashe shi, daidai take da 'yan Boko Haram da za su zo su samu mutum kawai su ɗan fara masa harsashi, ko daidai suke da masu kidnapping ɗin da za su sace mutum su ɗan fara masa harsashi. Saboda hukuncin kisa a dokan ƙasa sai an bi matakai kusan matakai 5 kafin ya zama na cewa an zartar da hukuncin kisa a ƙarshe. Eh, za a iya zartar da hukuncin kisa, amma aiwatarwa ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu wannan muƙaddara, yanzu wannan hukuncin da aka yanke a kotu. Muƙaddara musallama cewa Sheikh Abdul Jabbar bai da kowa a duniyan Allah nan da yake son sa. Bai da mai bibiyan lamarinsa, ba wanda ya damu da shi. Wannan a dokan ƙasa muke magana, ba wanda ya damu da shi. Kawai wani ne shi kaɗansa aka same shi, ba a san inda ya fito ba, sai aka kama shi, sai aka yanke masa hukuncin kisa saboda laifin da ya yi. Laifin ya tabbata, muƙaddara an kama wani, laifinsa ya tabbata, aka yanke masa hukuncin kisa a wannan kotun. To wallahi ba su isa su zartar a dokan ƙasa ba. Dokar ƙasa ba ta ba su daman kashe wani mutum ba. Dole ko bai da kowa, bai da komai, dole gwamnati ta ɗauka masa lauya, a ɗaukaka ƙara, a kai kotun gaba. Duk wanda yake da alaƙa da wani lauya ko masanin ɓangaren shari'a, dan Allah ya kira shi ya tambaye shi, shin a dokan ƙasa kan kafin ya zamana cewa an zartar wa mutum hukuncin kisa an kashe shi, wasu matakai ake bi? Ka tambaye shi, duk wanda kake da shi, kowane ne, in dai ya san masanin shari'a ne, ka tambaye shi wasu dokoki, wasu matakai dokan ƙasa ta tanadar in za a yanke wa mutum hukuncin kisa. Ba yadda za a yi wannan kotu ta iya kashe mutum. Ba yadda za a yi wannan kotu ta iya kashe Sheikh Abdul Jabbar. Don haka yanzu wannan maganganun da alƙali ya yi, ya dai iya nasa, iya ƙarfinsa, iya abun da zai iya. Amma kuma zartar da wannan hukuncin ya fi ƙarfinsa. Saboda dokan ƙasa bata ba shi dama ba, ko kamar yadda na faɗa, ko mutum bai da kowa, bai da komai, wajibi ne a dokan ƙasa hukuma ta ɗauka masa lauya, a kai shi gaba, a kai wannan shari'an gaba, a ɗaukaka ƙara, a sake, sai an bi matakai kusan guda 5. Ana shari'a a wurare mabambanta kafin a ƙarshe a iya zartar da hukunci. Amma wannan hukuncin ba zai taɓa zartuwa ba. Kuma mutum yana da daman ya tambayi masana shari'a, zai ji wannan hakika ɗin. Don haka yanzu wannan hukunci a ɓangaren shari'a dai ba hukunci ne na Allah ba, saboda ba aya, ba hadisi, ba maganan wani malami. Ba mu ji an karanta ba, ba mu ji an ja ba. Sannan a ɓangaren shari'a wannan hukuncin da aka yanke ɗin ba zai zartu ba. Ba wanda ya isa ya zartar da wannan hukuncin a yanzu. Ko baka da kowa, dole kana da haƙƙin a ɗauka maka lauya, a ɗaukaka ƙara. To bare kuma yana da kowa tunda yana tare da Allah Maɗaukakin sarki. Wadda wannan in muna so yanzu mu tafi zuwa ga haƙiƙanin wannan mas'ala ɗin. Haƙiƙanin wannan mas'ala ɗin mas'ala ce guda ɗaya, mas'ala ce ta siyasa, a fili yake, kowa ya sani. Sawa'un mutum ya faɗa ko mutum bai faɗa ba, mas'ala ce ta siyasa. Ita ce kawai ta jawo wannan hukunci ɗin. Saboda kamar yadda muka sani, a addinin musulunci baya taɓa yiwuwa ka zo ka yanke wa mutum hukunci alhali shi bai yadda da wannan abun da ka jingina masan ba. Yanzu mu kaddara cewa wannan maganganu da Malam Abdul Jabbar yake faɗa, sai aka zo aka tuhume shi da cewa Yana zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Hasha, duk da ba zagin sa yake ba, kowa ya sani. To sai ya ce a'a, ni ba haka nake nufi ba. Ni ba na nufin zagin shugaba sallallahu alaihi wa alihi. To a addinin musulunci ba wanda ya isa ya yanke masa hukuncin da addini ya tanadar ma na akan wanda ya zagi manzon Allah. Saboda zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da bambanci da misali in mun kaddara mutum ya faɗi abun da zai iya zama zagi, amma shi ba zagi yake nufi ba, da kuma ya zama na cewa mutum zagin yake nufi ya zaga. Wannan wasu abubuwa ne guda biyu. Don haka ba za ka lizimta wa mutum abun da shi bai lizimta wa kansa ba. Shi ya ce ya faɗa ya maimaita, ya faɗa ya maimaita, ya ce ba wai yana ya yadda da waɗannan ruwayoyin da yake karantawa ba ne, sannan abubuwan da yake faɗa ba wai yana jingina wa manzon Allah ba ne, kore su yake yi. Ko a shari'an wane ne abun da mutum yake faɗa, kamar yadda a shari'a ƙa'ida ce malamai sun tabbatar ba wanda yake da saɓani a kanta, shine iqrarul aqil ala nafsihi hujja. Duk wani mai hankali da ya tabbatar da wani abu a kansa, to wannan hujja ne a kansa. Yanzu da mutum zai aikata wani abu sai ya zo ya ce na aikata, wannan hujja ne, za a tabbatar da cewa ya aikata. To amma in ya zo ya ce bai aikata ba, to kai kuma in ka ce ya aikata, to dole kana buƙatan dalili domin ka tabbatar ya aikata ɗin. Don haka yanzu inda za mu ƙaddara musallama cewa waɗannan maganganun da yake yi a aljihunsa ya ciro su, amma yana yin su ne ba wai yana yi ne da niyyan shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, haramun ne, ba zai yi a musulunci a jingina masa cewa ya zagi manzon Allah ba. In an yi masa haka an zalunce shi. Saboda mene? Saboda addini ya ba shi daman ya faɗi, wadda za mu ga in mun duba tarihi za mu gani akwai wadda ya zo ya samu Imamu Ali alaihi salam, yake cewa Imam, ya Imam, na aikata zina, wa iyazu billahi. Imam yake ce masa ka je dai ka yi tunani, ka je ka yi tunani sosai. Ya sake dawowa ya ce ya aikata. To za mu ga yanzu wannan in dai muna so gaskiya ne a gabanmu, mutum ne fa ya zo ya yi magana, ana bashi yanzu Imam ya bashi dama ya je ya yi tunani, wai yana cikin hayyacinsa ko yake wannan magana da hankalinsa, ko dai wani abu ne ya samu kwakwalwansa? Shin abun da ya faɗa ɗin yana nufin hakan ko kuma a'a wani abu ne ya faru ya sa ya faɗi hakan? Dole mutum yana da buƙatan a bashi dama. To bare shi ya riga ya ce shi ba haka yake nufi ba, zagi yake yi ba, ya maimaita ya maimaita, kamar yadda za mu ji yadda yake faɗa da bakinsa.
Mutane sun yadda ni masoyin annabi, har makiyan kuma ƙarya suke, sun san ni masoyin annabi. Dan duk wanda ka ji mun yi shiri da shi akan annabi ne, wanda muka bata ka faɗan wanda na bata da shi kan wani abu ba annabi ba. Babu duk wani saɓani da kai abi abin zaka samu asalin magana raba gari ake da annabi aka raba ne, ko da waye, ko da waye.
Mun ji yadda yake faɗa. Duk wanda suka saba sun samu saɓani ne da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In sun yi shiri da mutum, sun yi shiri da shi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan waƙi yana tabbatar da haka. Saboda Malam Abdul Jabbar ɗan ɗariƙan Ƙadiriyya ne, amma ana gayyatansa Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na Tijjaniya ya je. Saboda mene? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya haɗa. Amma ta yaya zaka jingina masa hukuncin da shi bai jingina wa kansa ba? Wannan za mu ga wani abu ne a fili. Alhali kuma akwai waɗanda su ba wai korewan suke yi ba, a'a jinginawan suke yi, amma kuma ba wanda ya ce musu ƙala. Wadda misali yanzu wannan.
Nan ya mata a baki, ya mata a goshi.
Sayyidina Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shakiya a fito.
Dan Allah ka ji wannan magana ɗin. Imamu Ali, Sayyidina Ali, alaihi salatu wassalam, ake cewa ɗan daba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma fa wannan ba wanda ya ce masa ƙala, ba wanda ya ce ka zagi manzon Allah, ba wanda ya ce ka zagi sahabin manzon Allah, bal ma yabonsa ake yi akan hakan. Mu maimaita mu ji, wai ko ni ne na jini kaɗai kan.
Hamza dan daba ne.
Hamza, Sayyidina Hamza, Sayyidina Hamza, wadda shine wadda ya zama na cewa yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kariya da mujarradin shigansa musulunci. Wadda Hamza sananne ne, shine gwarzon Badar, shine wadda musuluncin nan wurin kare shi aka tsaga kirjinsa, aka cire hantansa, aka gatsa. Amma yau ga wani malami yana ce masa Yana me yake cewa ne ma? Astaghfirullah. Wani irin mutane, wasu irin mutane muke rayuwa da su.
Hamza ɗan daba ne.
Hamza ɗan daba ne. Ɗan daba. Kowane Bahaushe ya san wane ne ɗan daba. Sahabin manzon Allah yau ake gaya wa ɗan daba. Ba ma sahabi ba, manya-manya daga cikin sahabbai ɗin wanda a suhuba ɗin baka da kaman waɗannan. Ga abin da ake gaya musu.
Su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
A cikin sharhinsa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi sun mutu suna mushrikai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ga wani fa malami ne yake cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sun mutu suna mushrikai wa iyazu billahi. Alfahari yake yi, wadda shine wadda ya rubuta littafi yake alfahari da wannan domin ya tabbatar da mahaifan Annabi sallallahu alaihi wa alihi suna wuta. Ba wanda ya ce masa ƙala, ba wanda ya ce masa ƙala a cikin waɗannan malaman. Sai masu cewa wai wannan maganan bayi da amfani, ba bayi da amfani ba ne. Ka ji
Da ya zo sharhin wannan hadisi. Domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar da muka ce, ko kamar da Mulla Aliyu Qari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan. Babu rikici a cikin wannan matsala, matsala ce adiya tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'i cikin wannan matsala. Babu wani rikici tsakanin tabi'u tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku al-qurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abu haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wayannan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce.
Nan ya mata a baki ya mata.
Wannan fa musulmi ne, ba ma musulmi kaɗai ba, malami ne yake wannan magana ɗin. Ko da a babin girmamawa ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi bai kamata a faɗi wannan magana ba, ko mun ƙaddara ya tabbata. Amma ya faɗa kuma ya kwana lafiya, ba abun da ya faru, ko zaginsa ba su yi ba. Wadda mu duba mu gani.
Shi ba rufar magana faifan dala ne ake son kai magana na cinciro. Lalle a san da za a nuna jama'a ƙarya ne, magana faifan dala ƙarya ne.
Wannan shi zai tabbatar mana da haƙiƙanin abun da nake faɗa, cewa akwai inda aka dosa, akwai inda ake so a je. Ba wai maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi ba ne, ba wai annabi ne burinsu ba, ba wai annabi ne damuwansu ba sallallahu alaihi wa alihi. Saboda in annabi ne damuwansu, akwai malami Bello ya fa yake cewa manzon Allah yana ɗura ashar wa iyazu billahi. Isa Ali Pantami yake karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana fitsari a tsaye. Duk waɗannan ana jin su. Wannan wane ne ɗan gidan Gumi yake karanta cewa duk a littattafan fa yana sharhi ne kuma yana karantar da mutane tsakaninsa da Allah, shi ilimi yake ba su. Yana gaya wa mutane cewa manzon Allah yana zuwa gidan wata mata yana kwanciya akan cinyanta tana cire masa kwarkwata. Duk wannan kowa yana ji yayi shiru, ba abun da aka ce masa sai wanda ba shi da gata sai Allah. Shine yanzu an samu bakin magana za a taru a murƙushe shi. Amma duk wanda ya ji wannan zai fahimci cewa wani dalilin ne daban yasa aka kama shi, wani dalilin ne daban yasa ake so a cutar da shi, ba wai maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Na ce to ko zan iya sanin me dalilin da yasa aka gaskiya zan yi wannan aikin? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sadda Kwankwaso ya barin zance game da janibin ma'aikin Allah. Kano ta ya matse da ka fito kai magana sai ta tasiri, wutar ta mutu. Wannan yasa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka aka yi? Na ce masa to inda matsalar take, wataƙila ba ku taɓa Kwankwaso kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa.
Zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa ba. Kawai Allah ne masa yaƙi, yana kwance kuma ta kan magautansa. ‘Yan adawarsa su suka zo min. Yanzu malam a zagi annabi, duk garin nan tsoro ya hana malamai magana. Ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ya zagi annabi? Suka ce Kwankwaso. Kwankwaso ce. Na ce ku kawo min, ina da al'ada da abin da suka zo. Ba kama sunan gidan rediyon da suka zo mun za su ɗauka. Na ce ina da al'ada, sai in na ji da kunni na. Wallahi in ya taɓa annabi zan taɓa shi ta inda ya kamata a taɓa shi. Zan
Wannan shine Bashir Abdul Jabbar. Gwamna ne yana kan kujeran gwamnatinsa yake maganan in dai ya taɓa manzon Allah zai taɓa shi, kowane ne shi. To amma kowa dai ya san me ke faruwa.
Keta shi ta inda duk ya kamata a keta, amma bisa sharaɗin in ji da kunne na. Dai yanzu labari kuka ban. Suka tafi da gudu, suka zo da kaset a waya, suka zo da memory a waya, ya ka danna ya maganganunsa ya gama. Na ce to lalle yanzu na ci da kunne na, kuma a matsayin kun zo in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini, ku danna faɗa. Na kama jawabai, na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na yi na gama, suka kashe suka tafi. Ashe maganganu ba su yi musu daɗi ba, saboda ni na fahimci wannan maganganu shi bai ma san yayi su ba. Na ce hukuncinsa a masa nasiha, a gaya mai matsayin wannan magana, kai ya kuma, sai dai in ya kuma ta to yana sani ga dalili na, ga dalili na. Haka haka ko ashe a tare da mu a nan akwai
To wannan a fili yake. Tun da aka zo aka ce ya yi magana akan faifayin dala da ya fito cewa shi gwamnan Kano Ganduje ya karɓi cin hanci. Duniya ta tashi ta tsaya, bidiyo ya yi ta yawo. Hatta yanzu wadda ya bayyana bidiyon ma baya Najeriya, baya ƙasan. Yana can gudun hijira a wani wurin na daban. Jafar Jafar. Yana can, yana wata duniya. Saboda mene? Ganduje na mulki, ba zai bar shi ba, zai kashe shi. Zai kama shi, zai hukunta shi. Yanzu baya ƙasan. To amma shi wannan yanzu da ake so yayi magana sai ya ƙi maganan, to yanzu bari a huce haushin a kansa. Tunda yanzu dama ta samu. Bari a yi ƙoƙari a magance abun. Yanzu bari mu ji abun da Isa Ali yake faɗa.
Kuma aka sami hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai ya fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi.
Duk girman Makka ko Madina, duk duniyan nan duk faɗinta, manzon Allah bai samu wani wuri ba sai bola. Sannan bai samu wani yanayi ba sai a tsaye. La ilaha illallah.
Wallahi Huzaifa bai san magana ba.
Wannan fa shine. Gashi shi ya faɗa hankalinsa a kwance, ya wuce wurin, karatu kuma yake yi ba tare da wani matsala ba. Amma kuma ba wanda ya ce masa ƙala, ba wanda ya ce masa komai, ba a kama shi aka ɗaure ba, ba a rufe shi ba, saboda shi bai yi inkarin faifayin dala ba, bai shiga lamarin ba. Duk da ba ɗan Kano ba ne shi, dama ba zai yiwu a kama shi ba. Da haka ga wannan raddi ne yake masa.
Mafi yawan littattafai suna Huzaifa Huzaifa. Mugira shi kirkiri bakin fitsari a tsaye a jinsin irin hadisansa da nake kawo. Maganar fitsari a tsaye tana cikin nau'in waɗannan kirkire-kirkire da aka ƙaga su don rusa martaban ma'aiki.
Wannan shine hakika. Don haka shi ga irin abun da yake yi. Ga irin abun da yake yi. Ka kaddara yanzu ka ce min lafuzan da yake amfani da su sun yi girma. To shine in mutum yana amfani da lafuzza masu girma sai a kama shi a rufe, a danne shi, a yanka ko a kashe ko a rataye? A'a, aikin da yake yi mai kyau ne, kowa ya ittifaki a kai, kare manzo sallallahu alaihi wa alihi yake yi. Amma ce masa canza uslubi, in uslubin kai bai ma ba matsayinka na gwamna.
Ko a matsayinku na malamai kun haɗa kai da gwamnati, to ya canza uslubi. Uslubin bai yi ba, sai ku ce bai muku ba, shikenan sai ya canza. Amma ba wai daga mutum ya yi wannan sai a kama shi ba. Sannan wani zai iya cewa to an samu dalili ɗaya, sai kuma mene? Mutum ya saurari wannan zai fahimci cewa Abdul Jabbar ba wai ya an kama shi ne ta dalilin son manzon Allah ko kishin manzon Allah ba, lamari ne na siyasa. Daga dala sai maganan hassada da ƙyashi da ake yi masa saboda Allah. Kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi wasiya, ya maimaita hadisai da yawa akan ahalin gidansa, ya maimaita, ya maimaita, ya bar mana alƙur'ani da ahalin gidansa. Shi kuma Abdul Jabbar ya yi riƙo da alƙur'ani mai girma, sannan ya yi riƙo da ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Baya daga kafa akan manzon Allah, baya daga kafa akan ahalin manzon Allah. Ya sa mutane suka fahimci haƙiƙanin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suka zo gare shi. To shi kuma gwamna saboda ya ga cewa wannan abu, wannan mutane da ya tara hatsari ne a gare shi. To don haka yanzu bari ya yi ƙoƙari ya kama shi ya kashe shi domin ya zama na cewa mutanen sun watse. Bari ku ji da kansa yake faɗa. Mutanen ne matsalansa ba wai manzo sallallahu alaihi wa alihi ba.
Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashe ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma.
To kun ji fa, so ake yi a danne shi kar yayi ƙarfi, ana neman taimakon al'umma. Wani irin zalunci ne wannan? Allah shi yake da zuciya, shi yake ba da zukata, shi yake mallaka zukata ga wanda ya so. Me matsalanka, me naka a ciki? Wanda akwai ruwayoyi da suka bayyana in Allah ya so mutum zai yi shela ga mala'iku su so shi, sannan mala'iku za su yi shela ahalin duniya su so shi. Allah ya so ba wannan, ya danka masa zuciyan al'umma, mutane suna son sa. In ba hasada ba, me naka a ciki? A hana shi tara mutane, me matsalanka? Ƴaƴanka ne mutanen? Kai ka halicce su? Wallahi abun mamaki.
Abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashe ƙarfi ba.
Ba za a bar shi yayi ƙarfi ba. Matsalan shine kar yayi ƙarfi kawai, shine burinsu. Ba wai ya taɓa manzon Allah ba, ba wai ya zagi manzon Allah ba, duk wannan ba shine a gabansu ba. Saboda da yawa sun zagi manzon Allah, sun sani ko ba su sani ba, amma ba a ce musu ƙala ba. Amma shi tunda yanzu ba a so yayi ƙarfi, to bari a yi a juya masa hujjan da ya bayar a mayar masa ita kansa, a yi amfani da wannan a cutar da shi.
Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashe ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma.
Yanzu ana neman taimakon al'umma ne domin a danne shi kar yayi ƙarfi. Shi yasa ma domin a samu a danne shi aka kama shi aka ɗaure shekara guda ko sama da haka. Sannan ƙarshe aka zo aka yanke masa hukuncin da aka ga dama. Dan ba wannan shine hukunci na shari'a ba. Wanda shine aikinsu, ba su da wani aikin da ya wuce wannan. Wanda suke faɗan abun da suka ga dama suna nan suna faɗa. Bari ku ji kuma.
Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai. Ya shiga annabi, ya ta sama Allah.
To ka ji wani irin lissafi. Wai ya yi shiga sosai ya wuce annabi. Sai ka ce dama an ce masa annabin riga ne. Wani irin mutum. Sannan malamai suna zaune a gabansa suna ji. Ba su da matsala. Saboda mene? An maida yanzu matsayin annabi ya zama riga, saboda wani ya sa riga ya yi shiga ya wuce annabi.
Wani irin tunani ne wannan? Kawai saboda an ɗauki mutane, ban san me aka ɗauki mutane ba. Saboda duk wani mai hankali mai tunani ya san yadda aka dosa, bai da buƙatan sharhi ko ƙarin bayani.
Domin haka ne, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za su kai kenan, in kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Matsalansa kenan shigan da ya yi, saboda shigan da ya yi shiga ce ta alfarma saboda biki na maulidin sallallahu alaihi wa alihi. Amma da yake su matsalansu ba wai annabin ba ne, a'a, mutanen da ya tara shine damuwansu. Ya za a iya tara waɗannan mutanen?
عليك عليك بمن حل وصلى قواه علينا بكما أنعمت فزل ربك ما أنعمت فزلنا بكم فيكون تجلى لكي يدروا ما كان درينا بكما أنعمت فزل ربك ما أنعمت فزلنا بكم فيكون تجلى لكي يدروا ما كان درينا بكما أنعمت فزل ربك ما أنعمت فزلنا.
Kun ga matsalansu nan, mutanen shine matsalansu, saboda yanzu ya tara mutane, sannan shi kuma ba irin waɗanda za a ba su kuɗi ne su sa a aljihu su sha jarmiya su faɗi rashin gaskiya ba, su goyi bayan rashin gaskiya ba. Don haka dole ba za a bar shi ya riƙe wannan jama'a ba. Duk yadda za a yi a raba su da shi sai an yi. Saboda mene? An san za a daƙile shi, an san in an tashi a daƙile shi za a daƙile shi lokacin da aka ga dama. Saboda gwamnati ba a hannunsa yake ba. Kuma abun da ba su sani ba shine, kamar yadda aka lalata lamarin sarauta, yanzu ya zama sarauta tana hannun gwamnati, tana aljihun gwamnati. Yanzu yau in gwamna ya ci ya ƙoshi, sai ya zauna ya ga sarki bai masa ba, sai ya kwaɓe shi, ya nemi wani abun da zai jingina ya kwaɓe shi. To in suka yi wasa, abun da za su mai da malunta kenan a Kano. Saboda za su mai da malamai su koma aljihun gwamnati. Gwamnati ce za ta sa malami, gwamnati ce za ta cire malami. Saboda yanzu mu kaddara cewa wannan gwamnan yana da ra'ayin izala, yana da ra'ayin ƙadiriyya masu kama da izala. To sai ya zama na cewa 'yan izala sun zo sun biye masa, sun sa shi ya yi kaza, sun sa shi ya kashe Sheikh Abdul Jabbar misali, duk da ba iyawa za su yi ba. Sai suka sa shi wannan gwamnan ya kashe Abdul Jabbar. To ka kaddara kuma wani gwamna mai ra'ayin ɗariƙa shi kuma irin mai wancan ra'ayin ya zo ya hau. Kaga kenan su kuma wannan sai su sa shi shi kuma ya kashe wani wanda ba sa so. Bai kamata ba. Lamarin malunta lamari ne da ake hidimtawa addinin musulunci, ba lamari ne da ake aikatar da shi ake siyasantar da shi a hidimtawa maslaha ba. Saboda yanzu in yau ɗan magoyin bayan salafiya ne ya hau, kun sa shi ya kashe Abdul Jabbar. Lokacin da magoyin bayan Ƙadiriyya ya hau, ɗan ɓangaren Abdul Jabbar, shi kuma sai ya kashe waɗancan. Wannan in ya hau ya kashe waɗancan, sai abun ya zama gwamna shi zai sa shugaba, shi zai sa malami, shi zai cire malami. Abun da ba su fahimta ba kenan. Shigo da masu mulki lamarin siyasa, wadda dama alamomi ne na ƙarshen duniya, alamomi ne na tashin duniya. Malamai su zama aljihun gwamnati suke, saboda ɗan abun da za a baka ka sa a baki. Bayan hadisai sun tabbatar da cewa la faqra ba'da al-ilm, babu talauci bayan ilimi. Amma da yake ba imani da Allah suka yi ba, ba imani da manzon Allah suka yi ba, ba sa ganin wannan. Allah ba zai hana ka abun da zaka ci ba, ko da baka sai da addininka ba, ko baka sai da lahiranka ba, ko baka biye wa son zuciyanka ba, Allah ba zai hana ka abun da zaka ci ba. Amma saboda ɗan abun da za a ba su su tanɗe, sun gwammaci su sai da lahiransu, su siyasantar da al'amarin malunta. Yanzu gwamna zai kashe wanda ba sa ra'ayinsa. In wani gwamnan ma ya zo shi ma, in wasu suka haɗu suka ce suna so a kashe musu wane, sai ya kashe. In wani ma ya zo suka haɗu suka ce suna so a kashe musu wane, sai a kashe. Sai ya zama abun ya zama wani iri kuma. Wallahi abun Malamai su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan duniyan kwanaki ne, yanzu za a neme ta a rasa. Ina wadda ya asasa Izala yake? Ya tafi. Malamai da yawa in ka duba, in kai malami ne, ka duba cikin malamanka ba duka suke nan ba, wasu sun rasu, kai ma kuma za ka rasu. To me ka tanadar wa lahira? Me ka shirya ka je ka gaya wa Allah maɗaukakin sarki? Ya maka ni'ima, ya maka daraja, ya fifita kai mai da kai malami. Da ya ga dama da yanzu kana can kana gwangwan ko kana wani sana'an daban. Ba wai ina tozarta sana'a wani sana'a ba ne, a'a, Allah ya kalle ka ne, ya kimanta ka, ya mai da kai malami. To yana da kyau ka fahimci wannan daraja da Allah maɗaukakin sarki ya yi maka. Mutane suna sauraron ka, sun baka haƙƙin tafiyar da addininsu, ka ci amanansu. Wannan muna fata Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da wannan irin fitina da bala'i da son zuciya da siyasantar da malunta, domin wannan musifa ce mai girman gaske wadda za mu ƙarshe da wannan.
Dan mutuwa ta girma, kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci.
Amma ba na neman Ba
Sassaucin Allah kai nake.
Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Ba na roƙon ka, ba na neman sassaucin Allah nake.
Allah nake nema.
Amma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
A gaggauta zartar da wannan
hukunci. Assalamu alaikum.
To yanzu kai wannan kaɗai bai isa ya nuna ma wane ne Abdul Jabbar ba? Wannan kaɗai bai isa ya bayyana ma Sheikh Abdul Jabbar wane ne ba? Mun san fa lahiran nan ba wurin wasa ba ne. Kowa zai je ya tarar da abun da ya aikata ne. Amma shauƙi yake yi a samu a kai shi, saboda ya san abun da ya gina. Yana da yaƙini akan abun da yake kai. Ya san zaluntansa aka yi. Wadda shi da kansa yake faɗan cewa an juya hujjojinsa. An zalunce shi, zaluntansa aka yi. An juya duk hujjojin da ya bayar, an mai da su diddinsa. Maimakon su hidimta masa.
Na saurari yadda ka murɗa shari'a. Ka juya duk hujjoji na gaban ga su.
A hankali.
Ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa.
Idan ne ko bayani kuma nan.
Wannan shine abun da ya faru. Hujjojin da yake bayarwa domin ya tura abun, sai aka dawo aka juya su, aka bankara, aka ce shi yake tabbatarwa. Wannan shine abun da ya faru. Don haka duk wanda yake tunanin cewa wannan kotun, sai dai in ba a dokan Najeriya ba ne, sai dai in kuma wata dokan ne ta daban da aka samo wanda ba dokan da yake tabbatacce a Najeriya ba. Amma a dokan Najeriya wannan kotun bata isa ta kashe shi ba. Bata isa ta kashe shi ba, bata da wannan salahiyan, bata da wannan ikon. Dole ko bai da gata bai da komai sai an ɗaukaka ƙara. Matakai, akwai matakan da dole sai an bi kafin a zartar da wannan hukuncin. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa Sheikh Abdul Jabbar lafiya da tsawon kwana, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗora shi akan dukkan maƙiyansa, domin wanda ya mallaki Allah, wanda yake da Allah ya gama da komai, ya gama da kowa, bai da buƙatan yabo ko godiya a gun kowa, saboda dan Allah yake abunsa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya bashi kariya, ya tsare shi gaba da baya, sama da ƙasa, ya sa ya fi ƙarfin dukkan wani maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana, ya bayyana wa waɗanda ba su gane ba ma haƙiƙanin al'amari, su fahimci cewa siyasa ce, ba wai manzon Allah ba ne a gabansu. In ba dan haka ba, akwai waɗanda suka zagi manzon Allah fili a fili, suka ambaci suna, suna nufin kuma in an musu magana su ce hakan suke nufi, amma ba abun da aka musu, har yau suna Najeriya suna rayuwa, ba abun da aka musu. Amma shi wannan saboda ya saba da maslahan su, kuma sannan sun ga suna da ikon yi masa abun da suka ga dama, shi yasa suke yi. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin su, ya kuma fi ƙarfin wanda suka jingina da shi, domin shi ne mamallakin kowa da komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.